Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu wani labari, yake cewa wata runduna za ta zo ta yaƙi Ka'aba. Za a zo a samu zamani a zo za a yaƙi Ka'aba. Yace sai sun zo garin Baiza, wata ƙasa ce Baiza, daga nan zuwa Ka'aba, wato wannan rundunar tana da faɗin gaske, tana da tsawon gaske, tana da girman gaske, kamar za ta ci kilomitoci. Runduna ce da ta zo za ta rushe Ka'aba. Allah ce sai sun zo garin Baiza, yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, sai a sanya ƙasa sai ta haɗiye na farkonsu da kuma na ƙarshensu. Aisha radiyallahu anha tana gurin, ta ce ya Rasulullahi, ya za a haɗe daga farkon gurin zuwa ƙarshen gurin? Wa fihim aswaqihim, akwai wanda 'yan kasuwa ne, wa man laysa fihim, akwai kuma wanda ba sa cikin su, wala Allah suna dan wucewa ne ko kuma a'a su a cikin garin ne. Manzala ke cewa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, wallahi sai an haɗe farkon su da ƙarshen su, za a tattaro ƙasan gurin, kowa ƙasa ta haɗe shi. Sun mayu ba a suna alaniyati, kan ran tashin kiyama a tada su akan niyyarsu. Wanda ya zo rusa Ka'aba ne sai ya fuskanci hukunci da ya so ya rusa Ka'aba, wanda kasuwa yake ko kuma zaman zamansa yake, wanda sallah yake a gurin, shi kuma sai ya samu tsira a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma lokacin da wannan azaba ta zo ga mutanen Annabi Shu'aibu, Allah ya ce sai muka tseratar da Annabi Shu'aibu da waɗanda suka yi imani tare da shi bi rahamatin minna, da jin kanmu da tausayinmu. Rahama ce. Za ku yi mamaki, annabin Allah ne ya kira mutanensa ya ce su yi imani, suka ƙi imani, ya yi ta wahalhalu a kansa don su yi imani, suka ƙi imani, ya bi hanyoyin da ya kamata ya bi su imani, suka ƙi. Allah ya kawo azaba don a azabtar da su saboda sun saba wannan annabin. Amma Allah yake cewa shi kanshi annabin rahaban mu ce ta sa Allah ya tseratar da shi. Shi yasa a matsayinka na ɗan adam, wallahi ka sani duk abin da kaga kawai Allah ya barka, barinka aka yi malam, to sayanka aka ci. Idan ka ga yau baka mutu ba, Allah ne ya ƙyale ka. In kaga kana da arziki malam, barinka aka yi aka baka. Idan kaga ka samu lafiya, ƙyale ka aka yi. In Allah ya so ba za ka yi lafiyar ba. Babu ruwan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa kullum ka rinka roƙar Allah, Allah ya rahamshe ka. Kuma daga cikin abin da ke jawo wa ɗan adam rahama shine kai ma ka dinka tosaya da ɗan adam. Manzala ke cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku nuna tosayawa ga waɗanda suke doron ƙasa, wanda yake sama shine Allah, shi ma zai tosaya muku. Kenan idan kana son rahamar Allah, wallahi ka tosaya na ƙasa. Amma ka zama mugu, ka zama kai kullum so kake ga al'umma suna cikin kunci, ka zama kai kullum so kake ka zalunci al'umma, ka cuce su, ba ka son ɗaukakar kowa, ba ka son mutunta kowa, kuma ka ɗauka Allah zai ƙyale ka, sai dai istidraji, sai a ƙyale ka, sai ka kai wata gaba ta rayuwa. Allah yake cewa idan mutum ma ya shegantaka ta yawa, Allah ce sai mu buɗe masa ƙofar komai, hatta idza farihu bima utu, sai mutum ya fara farin cikin abin da Allah ya bashi, yana ganin shine komai, ya fara alfahari, an ɗauki arzikin an bashi, an ɗauki ɗaukakar an bashi. Allah ce akhadnahum baghta, kwatsam sai mu kama shi, sai mu ɗauke arzikin, sai mu ɗauke lafiyar, sai mu ɗauke ƙarfin, sai mu ɗauke ikon, sai mu bar shi fanko, ko kuma mu ɗauke ran ma ya zama babu shi a duniya, bayan an ɗanɗana masa dukkanin jin daɗi. Amma abu guda ɗaya ne, mu roƙi Allah, Allah ya rahamshe mu, kuma mu tosayawa na ƙasa domin shi ma Allah ji tausayin mu. Wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.